Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dandishi, babi na 14. Sunan Ƙamas ya bayyana da manyan harafi. Gaban shi ya shiga dukan tara-tara fiye da da. Nan ya hau zagaye a tsakar ɗakin da waya a hannun shi sai ringing take yi. Kiran Ƙamas na ta shigowa, kira na biyu kenan amma Kankana ya kasa ɗagawa. "Pick the call mana," cewar Hilwa da ke ta kallon Kankana. Da gani ta san a matuƙar tashin hankali yake. A razane Kankana ya ɗaga wayar don jin me Ƙamas zai ce masa, ya kara a kunne. Daga cikin wayar Ƙamas ya fara magana cikin kwarkwasa. "Ƙawata, ga mu fa a hanyar zuwa Tafa." Hantar cikin Kankana ta ƙara kaɗawa, nan da nan firgicin da ke kan fuskar shi ya ƙara bayyana. Cikin tsananin damuwa ya ce, "Da gaske ƙawata? Ni wallahi ina nan ina haɗa zufa, jikina duk ya yi sanyi. Ni wallahi ƙawa ban da lafiya ma, gani nake yi kamar mun aika da golayen nan ƙiyama." Kamar ya kwashe da dariya jin yacce Kankana ya gigice, da ji ya san baya hayyacinsa. "Ka san ko ram za a damƙe mu sai mun ci gidan yari, daman ni ban jima da fitowa ba." Hantar cikin Kankana ta ƙara kaɗawa, ya yi wani farfar da idanuwa ya ce, "Wai, ai ni ma Tafa zan tafi. Kes ɗin kisa ai ba ƙaramin kes ba ne. Ni wallahi ka gan ni nan kamar zan mutu don tsabar tashin hankali. Ka san iskancin nawa na baki ne kawai." Ƙamas ya kwashe da dariya. Duk ya kula Kankana ma ya fi shi firgici. "Kwantar da hankalinki ƙawata, yanzu na samu labarin sun farfaɗo, Baraka da ɗan Taure." Wata iriyar nannauyar ajiyar zuciya Kankana ya sauke. Zuciyarsa ta musanya da farin ciki akasin da da take cike da ƙunci, haɗi da damuwa. "Don Allah da gaske ƙawata?" Ƙamas ya ce, "Wallahi tallahi ƙawata, yanzu Magajiya ta kira ni take gaya min, bayan ta gama gunduma mana ashariya." Kankana ya kwashe da dariya haɗi da yin shewa ya ce, "Shegiya mai kama da fo, da hanci kamar akwatin ƙarfe, bayanta kamar na kaza." Ƙamas ya kwashe da dariya. Wannan karon har da 'yan tim ɗinsu da suke kusa da shi duk suna jin me suke tattaunawa. "Shegiya ƙawa, da kika samu bakin magana ko?" Kankana ya kwashe da dariya. Hilwa ta zuba masa ido har ya gama wayar ya mayar da kayayyakin da ya fara sawa a akwatin, ya maida akwatin mazauninsa. Duk Hilwa na kallon shi sai da ya gama ya haɗo mata breakfast ya kawo mata. Indian food ne, ban san ya zan misalta muku shi ba, amma kamar kunu yake fari tar-tar da shi, sai dai akwai ganyayyaki green a ciki. Spoon ta sa ta fara sha. Shi kuma Kankana yana zaune a ƙasan kafet yana shan tea da biredi da ƙwai. Sai yanzu ne ya fara maidawa da Hilwa abin da ya faru. Kawai ta kalle shi ta taɓa baki. Ta gama abin da za ta yi kawai ta miƙe. Kankana ya ƙaraso ya ɗauki bowl ɗin da ta gama shan abincinta, ya nufa kicin ɗin da ɓata lokaci ya kikkimtsa komi, ya dawo ɗakin bai ganta ba. Hakan ya ba shi tabbacin tana mota. Sauri Kankana ya ɗauko bag ɗin Hilwa da ke gefen gado fara sol, ya kwashi komi da za su buƙata a gurguje ya fito. Jikinsa sanye da wannan kayan barcin, ya rufe ɗakin da key sai sa key ɗin a bag ɗin Hilwa. Ya nufo parking space jikin motarta ya same ta ta jingina, bayanta da bayan motar. Sai ta ƙara wani kyau a jikin motar. A maimakon motar ta haska ta to ita ce ta haska motar. Kankana ya ƙaraso yana mita. "Gaskiya uwar ɗakina wutar cikinki na ɓata min rai. Ke in kika so abu kamar kin so fitowa daga cikin mahaifiyarki. Yanzu da kayan barci a jikina za mu bar gidan nan." Har ya gama maganar Hilwa ko kallon shi bata yi ba. Duk ta ƙagu ta bar gidan. Kankana ya yi wa motar key suka shiga shi ya ja motar suka fice a gidan. Tana zaune a mazaunin mai zaman banza wato gefen mai tuƙi. Kankana ke jan motar cike da ƙwarewa. Hakan ya bani tabbacin shi ma tsohon hannu ne, amma bai kai Hilwa ba, don a kanta ne ya ƙara ƙwarewa a tuƙin mota, wato ita ta koya masa. "Uwar ɗakina yau fa Yallaɓai Sunusi na hanya." Kankana ya yi maganar rabin hankalinsa na kan Hilwa, rabi na kan driving ɗin da yake yi. Kwanciya ta ƙara yi sosai a kan kujerar da take. Yi ta yi kamar ba ta ji me Kankana ke cewa ba. Ƙara maimaita mata Kankana ya yi nan ma ta yi kamar ba ta ji shi ba. Kuma tsaf ya san tana jin shi, tsabar miskilanci ne. Ci gaba da tafiya suka yi babu mai cewa wani uffam. Sai ƙamshin jikin Hilwa da sanyin AC ke tashi a motar. "Akwai codeine a gida kuwa?" Hilwa ta jefo wa Kankana tambayar, bayan sun karya hanyar da za ta sada su da gidan nata. Kankana ya ce, "Eh, ba za a rasa ba." Hilwa ta yi shiru haɗi da dafa kanta saboda ji ta yana mata ciwo, ga azabar sha'awa na cin ta. Direct wani ɗan madaidaicin gida Kankana ya nufa ya yi hon. Mai gadin gidan ya leƙo don ganin wa ke hon. Nan ya ga motar Hilwa. Jiki na rawa ya buɗe musu milik ɗin gate ɗin gidan. Suka danna da kan motarsu a cikin gidan. Ɗan madaidaicin gida ne wanda faɗin shi bai fi ya ɗauki motoci biyu ba. Fakin motar Kankana ya yi. Hilwa ba ta jira wata-wata ba ta fice a motar. Kankana ya taɓa baki yana ƙara gyarawa motar zama. "Uwar ɗakina yau miskilancin ya ci uwar kullum nake gani."
Ko da yake ta wuce hakan a miskilanci, anya ma ita ba jinin sarauta ba ce, um? Ni dai Allah ya taimake ni ta amince da Sunusi. Maganar mota ai ba wasa ba ce. Kankana ya yi maganar yana fitowa daga motar da uban tarkacen Hilwa, kama daga handbag da sauran abubuwanta na buƙatuwa. Ƙarewa gidan kallo Kankana ya shiga yi. Ɗan madaidaicin gida ne mai kyau ba laifi. Baba Garbati ne mai gadi ya ƙaraso ya gaida Kankana. Ya amsa cikin isa kai ka ce shi ne mai gidan. Ya nufi hanyar da za ta sada shi da cikin gidan. Baba Garbati ya bi shi da ido sai kwarkwasa yake yi kamar mace. A zuciyarsa kawai nema masa fatan shiriya yake yi. Wannan abu na damun Garbati. Lalacewar duniyar nan na ba shi tsoro ainun. Da wannan damuwar ya juya ya koma kan bencinsa ya ci gaba da cin rogon shi da ya siya na 50 ɗazu. Kankana ya sa hannu da niyyar ya buɗe ƙofar da za ta sada shi da falon gidan kira ya shigo wayar shi. Ya zaro ta daga aljihunsa, ya ga sunan Alhaji Sunusi ne. Ɗagawa ya yi nan yake sanar da shi ya iso fa. Ya tambaye shi suna ina ne, Kankana ya ce muna gidanta da ke Ibrahim Taiwo Road. Alhaji Sunusi ya ce ok, ga ni nan zuwa. Kankana ya ce ka ɗan dakata sai na sanar da Gimbiyar mu ji ta bakinta zan kira ka. Jiki a sanyaye Alhaji Sunusi ya ce to shi kenan, ina jiran kiran naka. In na kira ta ba ta ɗauka ba? Kankana ya ce kar ka damu Alhaji, da yake yau ba ta ɗan jin daɗi ne. Nan hankalin Sunusi ya yi mummunan tashi ya gigice ya hau jero ma Kankana tambayar me ya same ta, me ta ci ko ta sha da ya sa ta ciwo. An je asibiti, an ba ta magunguna, tukunna ma wane asibitin suka je? Kankana ya dafa kai jin uban tambayoyin da Alhaji Sama'ila ya jeho masa. Cikin kwarkwasa ya fara magana. Ai ciwon bai yi yawa ba Alhaji, kar ka damu da sauƙi ma. Yana hutawa, tana hutawa ne. Alhaji Sunusi ya ci gaba da magana cikin sanyin murya. Ok to ko in zo ne kawai, in ya so gobe sai mu je Indiya ma a duba lafiyarta duka. Kankana ya karkaɗa kai cike da takaici a zuciyar shi ya ce, ƙila ma ta gida sai an yi da gaske yake kai ta asibiti. Ko yana can ma yana ƙuntata mata, amma na waje kamar za su mai da su ciki. A fili ya ce kar ka damu, ai ciwon bai yi ƙarfi ba, an jima dai za mu yi waya. Bari in samu mu yi magana da ita. Sunusi ya ce ok. Daman ba ka gaya mata yau ina tafe ba ne? Kankana ya ce na gaya mata Alhaji, ka san uwar ɗakina da ƙa'ida in dai kana so ka samu abin da kake so, a bi ta a hankali. Alhaji Sunusi ya yi jim haɗi da ajiyar zuciya kana ya ce to shi kenan sai na ji ka. Ni dai ka yi min ƙoƙari a hannu nake. Kankana ya yi wani shu'umin murmushi kana ya ce ok ba damuwa Alhaji, sai mun yi magana. Bai jira amsar shi ba ya katse wayar gudun kada ya ƙara jan shi da surutu. Mai da wayar ya yi a aljihunsa ya kai hannu ya buɗe handle ɗin ƙofar da za ta sada shi da falon gidan. Ya danna kai cikin ɗan madaidaicin falon mai ɗauke da saitin kujeru peach colour masu flowers white. Ba ƙaramin kyau tsarin kujerun suka yi ba, sannan sun ji throw pillows masu kyau da tsaruwa. Again ga ɗan madaidaicin TV na bango manne a falon. Labulayen falon white ne masu flowers peach colour. Sun matuƙar haɗuwa komi na daidai more rayuwa an saka a falon. Tsakiyar falon ya ji kafet ɗan ƙarami wanda ake sawa a tsakiyar falo. Kalar shi peach ne shi ma, mai ɗauke da manyan flowers. Zaune take ta jingina bayanta da kujerar three-seater sai sauke ajiyar zuciya take yi. Ba ni tap ɗina da ruwa please. Ta yi maganar kamar ba ta so. Ba ɓata lokaci Kankana ya ba ta tap ɗin da ruwa daga firij ɗin falon. Ta ɓalli tap ɗin guda biyu ta afa ta kora da ruwa nan ta zube ƙasan falon. Tana sauke ajiyar zuciya. Kankana ya zauna a kan kujerar two-seater idon shi na kan Hilwa, wacce ke ta lumshe idonta kamar mai jin barci. Uwar ɗakina na ce Alhaji Sunusi fa ya iso. Nan ma shiru ta yi masa kamar ba ta ji shi ba. Nan kuwa tana jin sa tsaf. Kankana ya maraice murya kana ya ci gaba da magana. Haba uwar ɗakina, tun ɗazu ina magana ɗaya kin yi banza da ni. Haba 'yar uwa. Ɗago idanuwanta da ke cike da barci ta yi ta zuba su a kan Kankana. Jim Kankana ya yi idonsa na cikin ƙwayar idonta kalar brown masu kyau da ɗaukar ido. Alhaji Sunusi fa ya iso yana neman iso Allah ya taimake ki. Ya maƙale hannu kamar bafadan gidan sarki. Shiru Hilwa ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ta ɗauke ƙwayar idonta a kan Kankana. Miƙewa ta yi jikinta sanyi sarai ta nufi hanyar bedroom ɗinta. Har ta isa bakin ƙofar ɗakin ta ce ka gaya masa ba yau ba. Tana gama faɗar hakan ta shige bedroom ɗinta. Tana ji Kankana na shirin yin magana amma ba ta bi ta kansa ba. Shiru Kankana ya yi ya bi bayan Hilwa da ido. Ya buɗe baki da niyyar ya tambaye ta sai yaushe amma ta yi shigewarta bedroom ɗin.
Don haka shiru kawai Kankana ya yi zuciyarsa da alhini. Yau da za a ce mata wani maraya ne bai da lafiya da yanzu za ta bazama asibiti, ko gidan da yake ko a ƙafa ne. Tana da matuƙar tausayi, ko kyankyaso ba ta so a kashe a gabanta. Ita mace ce mai tausayi, sannan tana da karyayyiyar zuciya. Abu kaɗan ke ba ta tausayi, kuma tana iya sadaukar da rayuwarta a kan wannan abu kaɗan ɗin. Ciro wayar shi ya yi a aljihun rigarsa ya yi kiran mom ɗin Alhaji Sunusi ya ba shi haƙuri, kana ya bari zuwa gobe sai su haɗu da Gimbiyar. Ba don Alhaji Sunusi ya so ba ya haƙura zuwa goben, amma can zuciyarsa ba haka ya so ba. Kwanan shi 2 a gidan shi na hutawa ma'aikata na ta hidima da shi, rabin hankalin shi a kwance daga bacci sai zuwa ofis. Da ya dawo daga ofis ɗin shi zai yi wanka ya koma ya kwanta, daman shi sam ba ma'abocin social media ba ne, sai dai business ke hawa da shi online. Da ya gama abin da zai yi kuma yake sauka, ba ruwan shi da wasu dube-dube. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.